Tunan kuma hukumar kare haɗura ta ƙasa reshen jihar Kano ta yi kira da a guji lodin kaya fiye da kima, domin hakan na barazana ga lafiyar al'umma. Jami'in hulɗa da jama'a da wayar da kan wato na hukumar kare haɗura ta ƙasa reshen jihar Kano, Abdullahi Rabaran ne dai ya wannan kiran ga a ganawarsa da wakiliyarmu. Wakiliyarmu Saratu Abdulkarim na da ci gaban wannan rahoton.
Jami'in hulɗa da jama'ar ya bayyana cewa lodin yana wuce ƙa'ida, yana barazana ga lafiyar al'umma, har ma ta kai ga rasa rayuka. Ya ce sun tanadi kotun tafi da gidanka don kama masu wannan ɗabi'ar.
Dangane da overloading da mutane suke yi, direbobi, wanda yanzu inda ya kai wani mataki na rashin jin daɗi wanda ya yi muni da yawa, wanda ita wannan hukuma take yaƙi da shi. Kowa ya sani ita wannan hukuma kullum muna ƙoƙarin tabbatar da bin doka da oda kan hanya. Kuma ɗaya daga cikin matakan da muke ɗauka shine muna special patrol, wanda mafi yawanci sukan fita ne daga yamma zuwa dare suke fita da wannan motoci nasu. To muna ƙara lokutan na tashi. Akwai crack squad da muke da shi yanzu wanda muke ƙoƙarin muga cewa mun ba da muhimmanci ga wajen waɗannan mutanen domin daƙile wannan mummunan al'ada ta lodi ba iyaka wanda ake yin sa tsani ake hawa ake ɗorawa a kan motoci kuma.
Haka kuma na ziyarci tashar mota ta Kano Line kuma na yi arba da wani mai lodi.
Wai suna kallon mu kamar marasa hankali saboda yanayin lodin da muke, kuma kowa da yanayin abincinsa. Mu dai alhamdulillah a wannan abu, wannan harka tamu, Allah ya rufa mana asiri. Ba iya ma mu kaɗai ba, muna da yara, yaran yara. Duk da mu yaran wasu ne, alhamdulillah muna ci, muna sha, muna rufa kanmu asiri yadda ya kamata. Sannan kuma mu a harkar nan tamu muna zuwa mu ɗebi kaya ba iya nan ba ma.
A ɓangaren direbobi, wani direba ya bayyana dalilinsu na yin lodin fiye da kima, abin da ake kira da overload.
Kuma doka, muna bin doka daidai gwargwado. Don gwamnatin jiha ma muna siyan waybill a hannunta, wanda tirela take siya mu shi muke siya. Kuma gwamnati ta yadda mu siya mu ɗau kaya, dare muke bi. In safiya ta mana ma tsayawa muke yi, ba ma tafiya da safe sai da daddare. To motocinmu a haka za ku gansu a matsayin gwab, ba gwab ba ce, construction ne, construction ne. Ba ma samun matsala mu a motocinmu, sai dai wadda Allah ya kawo ba tsimi babu dabara. Kuma kafin ki ji an ce direban mu yayi accident mu a nan, wallahi muna ɗeban shekaru, shekaru masu tsayi muna yi, muna bi komai lafiya lafiya.
Har kullum dai gyara kayanka bai zama sauke mu raba ba. Saratu Abdulkarim Giginyu a labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.